Kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu a nan gaba, assalamu alaikum. Kai tsaye muna a nan gidan dattijo Alhaji Salihu Mai Buhu, Sarkin Yaƙin Gumi, kuma ajiyan Zamfara, kuma shugaban kwamitin dattijai na jam'iyyar PDP a wannan jihar ta Zamfara, inda Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da haɗari, kuma yanzu komi ya koma daidai domin ya samu sauƙi. Honorable, za mu so ka gabatar da kanka a madadin mai girma Sarkin Yaƙin Gumi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Ni sunana Tanimu Wada.
To, honorable, gashi yan uwa masu fatan alkhairi na wannan dattijo na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara sun ta zuwa, wasu sun je Sokoto, wasu sun je Abuja, wasu kuma suna zuwa a nan Gusau. To, wani irin jawabi za ka yi na godiya a madadin mai gida Sarkin Yaƙin Gumi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Wato bahasan na farko dai, cikakken godiya wadda ba ta da iyaka ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu, shugaban duniya, shugaban talikai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya ƙwarai daidai inda Allah ya kawo mu, ya aiko da wannan haɗari, kuma an rungume shi, kuma mun tabbatar daga gurin shi yake. Sannan kuma shi Allah cikin hikima ta da tausayi ne ga ɗan adam, ko da tausayi ne ga 'yan adam, ya sa Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi ya samu lahiya daidai inda ake yanzu bisa ga haɗarin da ya samu. Saboda haka godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki.
To ranka daɗe, idan aka alakanta zumuncin da ke akwai tsakaninku da al'umma, wannan gaba muna gaba ne ta sha'anin mulki da kuma abin da ya shafi kimiyyar siyasa. A wannan dattijo, a matsayinka na mai magana da yawunsa ko wanda ya sahale ka yi magana a madadin shi, ya zumuncin ku yake tsakankanin al'umma, wanda ba mun lura da an aje bambancin jam'iyya, an aje duk wani bambance-bambance, an zo an yi zumunci, an yi ma wannan bawan Allah addu'o'i bayan ya kwanta asibitoci daban-daban mabambanta, kuma ya dawo gida, al'umma na tururuwa gidansa?
Na farko, kamar yadda ka ce, babu bambance-bambance ga Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi ka tahiyar jihar Zamfara yanzu. Ba wani bambance-bambance na siyasa ko na wurin zama ko na ra'ayi ko na wani abu. A'a, wannan abu Allah ya kawo shi. Sannan kuma yanzu kowa ya auna, duk wanda ya mallaki hankali ne ya gane abin da Alhaji Salihu Mai Buhu yake ciki tare da mutanen Zamfara. Na farko, da Allah ya kawo wannan haɗari, to kuma mutanen Zamfara gaba ɗaya waɗanda a well wishers, waɗanda ka buƙatar al'amarin Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, kuma sai ya masu mahita, sai ya kawo abin da sauƙi, kuma sai ya sauƙaƙa shi. Wato ma'ana, waɗanda sun ka zo daga Sokoto lokacin da an ka ɗauki Alhaji Salihu Mai Buhu an ka kai Sokoto, duk wanda ya mallaki hankali ne jihar Zamfara ya tabbatar da cewa Alhaji Salihu Mai Buhu ba maganar siyasa ba ce a Zamfara, magana uba ce na haya wanda ya haihi ɗayan da ka iya yi mashi hidima. Yadda an ka shiga Sokoto, kowa a Zamfara, kowa ban ebe ma ba, wane da wane da wane, kowa a Zamfara. Yadda an ka shiga Sokoto wurin ganin Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, to da waya a samu wanda za a shiga cikin Sokoto a gano shi kamar yadda aka ga Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi. Ɗaya kenan. Biyu, duk lokacin da Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi yana Sokoto, da waya a samu mutum guda Wanda za a tahiya Sakkwato a yi mai addu'ar da an kawa Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi. To kaga kenan ba batun siyasa ba ne, batun mutuntaka ne da haihuwa da sanin ya kamata da sanin ciwon mutane da sanin zahinsu da sanin abin da ya kamata a yi ma mutane. Sun ka lura da shi, sun ka tafi sun ka ce to bari wannan ai buki na farar kaza ne, balbela dole ta yi gari ko masa. Wanda ya shiga Sokoto ya Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi addu'a ta Allah shi ba shi lahiya. Komi kaka rubutu, komi ko da ko kwamfuta a cikin kanka, ko ma AI a cikin kanka, ko ma mi a cikin kanka, ba ka cewa ga adadin mutanen da sun ka tafi asibiti sun ka ga Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi kuma sun kai mai addu'a. Sokoto kenan. Da an ka ɗauke shi an ka tafi an ka kai shi Gumi, an ƙare ta zaman Sokoto. To kai mutumin Gumi, kai mutumin Bukkuyum, kai mutumin arewacin Zamfara, kai mutumin Central ɗin Zamfara, kai mutumin ɗin Ƙauran Namoda a Zamfara, kai ka tabbatar da babu Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi bai da gehe a Gumi. Don yadda an ka tai an ka ganshi, yadda an ka tai an ka mai addu'a, yadda mutane sun kai mai fata Allah shi ba shi lahiya, yadda mutane sun kai mai fata Allah shi sa shi warke, kuma Allah shi sa shi warke shi ci gaba da alheran da ya kai. Ka san da wuya, ban ce babu ba, ban ce babu ba, da wuya a samu wanda za a tururuwa a tahi haka nan a yi mai irin waɗannan addu'o'i kuma a yi mai fata alheri irin haka nan. Gumi kenan. Lokacin da Allah ya kaddare a ɗauke shi a tahi da shi Abuja, to an tahi Abuja. Waɗanda sun ka tahi Abuja, waɗanda su an ka tsaya, waɗanda ba su iya zuwa Abuja sun yi 10 ko 20 ɗin waɗanda sun ka tahi Abuja. Duk wanda ya tahi Abuja, abinda a fata ta ya ga Alhaji Salihu Mai Buhu ya warke, ya ga ya dawo cikin jama'a ta lahiya lau. Duk wanda bai tahi Abuja ba, abinda ya ka addu'a dare da rana, sahiya da marece, Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, Ubangiji Allah shi ba shi lahiya, shi sa shi warke, shi dawo cikin iyali ne da cikin gida ne lahiya, sannan shi dawo cikin iyali ne waɗanda ba na cikin gida ba lahiya na duk Zamfara.
To akwai gwamnonin jihohi makwabtanmu da muka hanga, irin su tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Dalhatu Attahiru Bafarawa, akwai kuma gwamnoni masu ci irin Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, waɗanda da dama waɗanda dukkaninsu suka je suka yi wannan iyauci suka diba lafiyar wannan shugaba namu. Sha akwai jinjina da godiya ta musamman ganin ga su da sha'anin mulki, ga su da sha'anin tafiye-tafiye, amma suka jingine har asibiti suka je takanas ta Kano suka wannan.
Na farko muna godiya ga Allah da yasa ya zama haka nan, don ikon Allah ne ya sa duk wanda awa ne, kasan dai kowace jiha wanda a hulata gwamna.
Gwamna.
To aka samu daga gwamnonin sun tahi sun yi wata alheri, sun yi wata Allah shi ba shi lahiya, sun yi wata Allah shi kara mai lahiya. To balle ma waɗanda a ƙarƙashin su. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya wanke shi a zukatan mutane, ya wanke shi a zukatan mutane, sannan kuma ya cusa ma mutane son a yi mai addu'a tsakani da Allah cewa Allah shi ba shi lahiya. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga shugabanninmu da suka tafi sun kai mai hidima ta addu'a da gano shi da sauransu. Mu alhamdulillahi. Saura da mi ina son akwai abu biyu inda nika son a gane. Na farko dai, yanzu an tabbatar da Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi game da abin da Allah ya azama yawan ga na ibtila'in faɗuwar mota da ya yi, da mu da shi da duk wanda a tare da shi ya gane cewa shi mutane yake cikin ransu. Don ina ganin waɗanda sun ka zo nan wurin ba a maganar siyasa, ba a maganar siyasa, ba a maganar PDP, ba a maganar APC, ba a maganar kowa. Mutane ne kansu da zukatansu da Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi. Saboda haka duk wanda ya sani ya yi ma Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi hidimar ya ta ya gano shi, Ubangiji Allah shi saka mai da alheri.
Amin.
Duk wanda ya san ya yi hidimar yi ma Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi addu'a ta Rashin lahiyar da ta same shi, Ubangiji Allah shi saka mai da alheri. Kuma muna fatat Ubangiji Allah shi ƙara mai lahiya, Allah shi tabbatar da alherai cikin zukatan mutane, kuma Ubangiji Allah shi sa ya zama cewa wannan abu ya zama yardstick na awon cewa shi ma Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi ya gane nauyi ne ga mutane. Mu da amma bayanai mun san nauyi ne ga mutane. Mutanen da an nesa su ƙara ganewa, mutanen da a kusa su ƙara ganewa, shi ya ƙara ganewa, iyali ne su ƙara ganewa. To sai godiya kuma da Allah san barka.
To, a cikin minti ɗaya, akwai mutanen ƙauyuka, sha'anin tsaro da muke da shi. Shi akwai buƙatar kowa ya zo ko addu'a, wanda bai samu hali ba, gada mutum ya ce sha'anin tsaron hanyoyinmu da suke, wani zai iya zuwa?
A yadda ka taho wurin Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, ka zo ga kujerar da yake zanne gare ta, cewa za ka yi Allah shi sauƙaƙa. In ka tafi can gare ku ka zanna, cewa za ka yi Allah shi sauƙaƙa. Allah nan guda ne. Saboda haka da ka roƙi Allah gaban Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi ka ce Allah shi sauƙaƙa, da ka tafi gidanka ka zanna, ka yi tashi da daddare ka yi raka'a biyu ka ce Allah shi ba Mai Buhu Gumi lahiya, duk ɗaya ne. Duk Allah guda ka tambaya. Saboda abubuwan da akwai yanzu nan gare mu on the ground, to don Allah mutane wasu na nesa da ɗaiɗaiku waɗanda ba su iya kawowa nan saboda lalurorin da an ke cikinsu, to don Allah su tsaya can su yi ma Alhaji Salihu Mai Buhu fata alheri, kuma su yi mai addu'a da fata Ubangiji Allah shi ba shi lahiya. Sannan daga ƙarshe, da wanda ya samu zuwa, da wanda ya samu addu'a, da wanda bai ji daɗi ba, da wanda duk abin da an ka yi, Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi yana cikin rai ne, yana cikin rai ne, yana mai fata alheri. To muna godiya ga kowa da kowa, da wanda a Sokoto State, da wanda a Kebbi State, da wanda a Katsina State, da wanda a Zamfara State, da wanda a Kaduna State, da duk wani wanda ya san Salihu Mai Buhu cikin Najeriya, wanda duk yayi fata Allah shi ba shi lahiya, wanda duk yayi addu'a Allah shi ba shi lahiya, wanda duk yayi jimame abin da ya samu Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, to muna godiya gare shi. Allah shi mayar ma kowa da alheri, kuma shi Ubangiji Allah shi sa shi ci gaba da taimaka ma mutane da ya taimaka musu da tare ne da su yadda ya kamata, har Allah ya kawo shi wannan bigire inda yake. Muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah shi saka mai da alheri, Allah shi karɓi addu'o'in da aka yi mashi, kuma Ubangiji Allah shi riƙa mai, shi ƙara riƙa muna, kuma Ubangiji Allah shi sa duk wanda ya zo ya yi addu'a, Allah shi karɓi addu'o'in mu gaba ɗaya.
To, alhamdulillah, mun gode.